Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a shi wannan shafi na YouTube har ila yau. Suna na Hawa Ado, CEO Licious Touch. Kuma as promised, yau dai na kawo muku kwalliya na amarya. Zan nuna muku yadda nake amfani da glitters, yadda za ka yi applying glitters cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Sannan zan nuna muku yadda za ku iya yin ombre lips. Ombre yake ko amber ko amber, ombre. Any which way, ombre lips. Shine wannan lips ɗin da za ku ga an yi lining da wani abu mai duhu, wani jambaki mai duhu, sannan tsakiyarta akwai mai haske a ciki. Insha Allahu, if it is something you're interested in, sai ki ci gaba da kallo har zuwa inda zan yi shi. In har yanzu baki subscribing ba kuma baki sharing ba, dan Allah dan Annabi a taimaka a yi subscribing, a yi sharing kuma da yan uwa da abokan arziki, domin a ba mu ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku videos na a hankali a hankali muna improving insha Allah. So da farko dai, wannan karan ba wai zan yi skin kafin brows ba ne ko brows kafin wannan, sai na ja brows ina nake yin skin work kafin mu zo mu yi eyes. Nan dai kawai ina nuna muku yadda nake yin brows ina, yadda nake achieving light brows tare da Davis pencil. Davis yar alkawari kenan kuke ji insha Allah. Allah dai ya samu dace. So in kun lura, ban yi upper structure na daga farko ba, saboda ina son ya bani wannan feather brow effect ɗin ta gaba, and alhamdulillah I was able to achieve that. Sannan ina amfani da angle brush ina ne na Noah Beauty, Noah Black Beauty. In kun kalli previous videos ina, na yi magana akan yadda nake son precision in wannan beauty brush, wannan angle brush ɗin. It's becoming one of my favorites. Yanzu za ku ganin shi sosai akan page ina kuwa insha Allahu. Sannan na yi amfani da concealer mai haske a wurin brow bone ɗin don ina son wurin nan ya zama very bright, amma fa kar a yi kuskuren sa farar concealer. Farar concealer daban, light concealer daban. So it shouldn't be too light and it should just be able to highlight your brow bone area insha Allah. Daga nan sai ki amfani da wanda yake very close to skin color inta, sai a yi highlighting gaban, a goge kasan gaban. Kar ku manta, amfani da concealer ya kaɗan tana da matuƙar muhimmanci domin it's going to be easier for you to blend out. To yanzu na gama, zan shiga da foundation ita ta Zikel, watan Zikel Cosmetics foundation. I think this was the Sex Almond, Sexy Almond rather, I mean afuwa. And mun yi matching ɗin shi sosai. In kun duba ku ga yadda ya zauna da skin ɗinta sosai ba tare da tangarɗa ba ko wani mishkila haka nan. So na yi amfani da Zikel foundation, za ku ga inda na yi blending ɗin shi ya shiga cikin skin ɗinta sosai ba tare da ya tsaya a wannan ba, a saman fata ba, ya shiga cikin fata sosai. Sannan na yi amfani da the same foundation a bronze, na yi concealing, na yi contouring gefen huskarta da kuma hanci inda nake buƙatar shadow insha Allahu. Ku yi haƙuri, wannan na recording wannan video a class ne, so it was what I was showing my students to do that I was doing. In kun lura cewa wanga foundation ɗin ba baƙar foundation ba ce, kawai dai mai duhu ce. Yauwa, ka aje a sa baƙar foundation ta zo ta kasa blending, because you want everything intact, chap chap, neat neat, saboda amarya ce, ba a son wani hayaniya haka nan. Bayan nan sai ki blending gefen hancin ki da beauty blender ɗinki, saboda komai ya zauna ya yi nauyi-nauyi haka nan ba tare da tashin hankali ba. Sannan sai na yi using concealer ta Adventure, na highlighting ƙasan idanunta. Ba da yawa na sa ba dai, ɗan daidai yadda zan iya blending Na yi highlighting ƙasan idanunta, goshinta, chin ɗinta. Ban san me chin da Hausa ba. I have to go and look for that word. Sannan na yi blending ɗinta da Noah Beauty Blender na, Noah Black Beauty Blender na. Gaskiya dai tools ɗin suna da kyau gaskiya, ba ƙarya, and they're available at the studio too. Bayan nan na yi setting da komai da komai dai. Wanga na yi losing clip ɗin, shi sa ban sharing da ku ba. To yanzu za mu shiga wata ainihin eye look ɗin. Na yi priming idonta da P. Louise eye primer na, sannan sai na fara transition. To wannan idon dai, because I really wanted it to be intense, na yi building and transitioning ina from light to dark. First na fara using wani pinkish shade just to create like an in-depth transitioning for my eye look, so that eye look ina zai popping. Sannan sai na je na shige shi da wani dark brown shi ba haka, na bi da shi ta saman first transitioning ɗin nan da na yi blending. Zan tafi da brush mai tsafta wanda ba a sa mishi komai ba, sai ki blending edges ɗinki saboda baki son ya samu wani rough patches haka nan ko wani abu. Bayan nan na shiga da another darker shade of eyeshadow. Sannan, okay, sorry, nan ina setting brow area ɗin saboda na manta ban yi setting ba, shi sa nake setting ɗin shi yanzu da powder mai haske nake setting saboda ya ɗan min clean ɗin shi. After that, I'll go in with a darker shade of eyeshadow. I think it was a darker brown. I really wanted to show you guys the palette. It was the Gelanzi mini palette that I used for all this, for the transitioning, the in-depth transition. Even though na yi amfani da wani Too Faced palette ina, akwai wani orange a ciki wanda nake using in yi warming up eyelid ina. Nan ina amfani da darker brown ne saboda in kun ga, za ku ga yana ta ƙara duhu, yana ta ƙara definition haka nan. Bayan nan zan amfani da baƙi, ɗan kucicilin baƙi, ɗan kicicilin baƙi, ba ma za ku lura cewa baƙi ba ne ɗin ba din na faɗa cewa baƙi ba ne, domin in haɗe shi wata ainihi wuri guda. Sannan yauwa, ga shi nan yanzu ina applying back in ne. Za ku ga yadda zan yi blending ɗin shi ya shige cikin skin chap chap ba tare da ya nuna wani harsh line ba. Still blend that in, blend, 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 blend it like your life depends on it. Blending dai na gaya muku yana da mahimmanci, matuƙar mahimmanci sosai wurin kwalliya, be it eye look, foundation, kai har setting spray ma in zaki sa, dole sai da wata ainihin blending saboda komai ya haɗe ya zauna wuri guda. Nan dai ina still creating depth ne ma eyeshadow na. Nan kuma ina applying wannan light brown, light orange concealer to warm up my crease so that zai ba shi ma'ana sosai.
Off the video, leave am.
Next, bayan na yi eyeshadow na komai, sai na bi ta kan shi da Elf glitter and pigment glue. Shi dai wannan da farko ba kamar sauran ba, it's not sticky, yana nan kuma yana riƙewa. Kaɗan kawai zaki sa daidai inda kike son yan pigment ɗinki ko yan glitters ɗinki ta nuna sosai, nan ne zaki concentrating glue ɗinki domin ya riƙe miki glue sosai. Ki blending ɗin shi kuma ya bi ta ko ina da ko ina ba tare da an samu wani tangarɗa ba. Nan na samu wata egg container na yi mixing. Wannan mix ne, wallahi ban iya gaya muku. Na yi mixing colors ne domin ya bani wani particular shade da nake so. Na yi mixing pigment ina ga daga wurin mutum Wurin brands uku ne a wurin nan: akwai Luster, akwai Noah, sai akwai mi masu na ɗaya ka ina manta da lalle. Amma kun ga yadda dai ya turning out. Yanzu for glitters, dan Allah a yi amfani da small brush. Sannan in kuma kika taɓa glitters ɗinki, ki ɗan yi tapping excess ɗin. In ba haka ba zai ɓata miki skin gaba ɗaya, and we don't want that at all. So in kika ɗan yi tapping, sai ki saka. Kin ga dai yanda glitters ɗinmu ya fito fes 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 ba tare da an samu wani matsala ba. Gaskiya ni ina tsoron amfani da glitters, but this time around na ce dole sai na nuna muku yanda take. Sannan sai in amfani da yar gado na, wata Carite gel liner, don in lining idanunta. Mutane suna ta tambayan me yasa nake masifar saka Carite. To, na farko dai arha, yawwa, na farko arha, na biyu kuma it delivers the work. Yana aikin da ya kamata ya yi dalla dalla ba tare da wani issue ba haka ko matsala. So ina amfani kuma da liner brush ne daga Real Technique, insha Allah. Yep, so bayan nan sai na shiga yin ombre lips ɗinta, ombre. Da farko za ki samu jan bakin ki dai mai duhu, depending on color da kike son ki. Idan browns ne, idan pinks ne, to nawa pinks ne, so sai na samu dark purple saboda purple yana complementing pink sosai. Sai na samu dark purple sosai, na yi lining outer lips ɗinta da shi, na creating a cupid's bow ina, even though she didn't really need it, but she I needed it to be very pronounced. Sai na yi amfani da shi dark purple liner ɗin, na yi lining lips ɗinta da shi kaf domin in samu shape ɗin da nake so. And so you have to be careful when lining the lips. In ba haka ba you end up with a very rough lip work, which we really don't want. So yawwa, ina nan dai ina ɗan ƙara sharpening line ina ne, ina lining kuma zan yi the same thing to ƙasan so that za mu samu even formation haka. Ni fa turanci wahala ce da ita, billahi lazi. Wannan ne kuma even formation. Kai, Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. So abin da nake a nan shine in nayi lining ƙasan, saƙo-saƙon nan na baki ina cika shi da lipsticks ina masu duhu. In this case wannan dark purple ɗin da na yi amfani da shi kenan. Ina amfani da shi a saƙon bakinta so that ya yi min defining bakinta sosai. Sai blending. Kun dai san me nake cewa akan blending. Blend, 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 blend. Da na gama sai na amfani da pink lipstick ina, wata na farkon da nake so in fara sawa a tsakiyar lips ɗinta, sai na yi blending in shi first. Make sure kin yi blending ba tare da an ga layin da pink ya fara ya tsaya ba da layin da purple ya fara. To be able to do that, make sure kin yi blending second color ɗinki ya hau kan first color ɗinki. Sannan wani abu kuma da ya kamata ki put into consideration is this: kar ki amfani da matte lipstick all through. It's very hard to blend. So in kika yi lining ɗinki da matte lipstick, shine mai 24 hours na wanda bai gogewa, mai bushewa ƙayo ƙayo ɗin. Sauran lips, sauran colors ɗin da zaki blending ɗinsu ga lips ɗin su zama na cewa lipsticks ne, matte lipsticks ne, amma ba lip stains ba. Ban san ko na ba da ma'ana. Insha Allah zan dai kokarta in nuna muku difference ɗin a video na na gaba. Sannan sai tsakiyar nan na ƙara bin shi da farin jambaki.
Na yi blend. Wannan lip palette ɗina ne dai da kowa ya saba da shi, ba wai na canza ba. Hush Beauty lip palette ɗina ne na albarka kenan. Wannan lip palette ɗin yana riƙe mun, sai godiya kawai. Insha Allah sai ki blending yanzu. Shi wannan lips ɗin gaskiya blending ne ke sa shi ya kyau. In kin san baki da ƙarfin da zaki blending ɗin shi yanda ya kamata, to kan ma ki fara yin shi. Yi haƙuri da Allah. Kar ma ki fara yin shi domin ba zai yi kyau ba gaskiya. Amma in kin san kina da lokacin da zaki blending ɗin shi ya blend sosai, kina iya ki ci gaba. Shikenan dai, sai blend, blend, blend. Sauran dai duk finishing touches ne wanda yake da muhimmanci kamar sosai. In dai kana son aikin ka yayi kyau, tabbata cewa baki dragging skin ɗinki ba. I applying highlighter, tana da zane, ba an kare da zanen ba sai da na ɗora highlighter na a wurin. In ba haka ba da I would have found a way to work around zanen ba tare da ya nuna ba. So yeah, that's about it. Kun san wancan glow palette ina in na Makeup Revolution, shi nake amfani da shi a wannan video. So insha Allah that's about it. Ku suggesting looks inda kuke son ku gani do in creating, insha Allahu, comment section ɗin nan ƙasa nan za ku ga har dariyar da canzawa yake. I following, I sorry, I subscribing, I liking, a taimaka a yi a sharing min videos ɗin nan domin su a bani ƙarfin gwiwan ƙara yin wasu videos ɗin nan gaba. Na gode sosai. Thank you very much for watching. Sai mun haɗu a video ta gaba, which is going to be an amazing vlog. I can't wait to share it with you guys. And na je na upgrade, so kwanaki masu zuwa za ku ga wasu 'yan little differences insha Allah. Sai mu haɗa mako na gaba. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Thank you.